Ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna, muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ma haka, assalamu alaikum warahmatullah. A cikin tafsirul Jalalain, suratul Insan ko? Bayan bismillahir rahmanir rahim, suratul Insan makiyya aw madaniya, wa ayatuha 31, 31. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ana nufin qad ata alal insani, haƙiƙa ya zo ga ɗan adam, Adam kenan, annabi Adam. Hinun, wani lokaci, wani zamani, shine hinun, wani lokaci, minar dahari, daga cikin zamani, 40 sana, shekara 40. Lam yakun fihi, bai kasance a cikinsa ba, shay'an, wani abu, mazukuran, wanda ake ambato. Kana fihi musawwaran min tinin la yuzkar, ya kasance a cikinsa an suranta shi daga taɓo amma ba a ambatansa. Awil miradu bil insanil jins, ko kuma ana nufin a mutum wanda yake na jinsin mutum gaba ɗaya, ba Adam ɗin ba. Wa bil hin muddatal hamli, da kuma lokacin shi abin da ake nufi da shi shine lokacin ciki, lokacin da mahaifiya ta ɗauki cikin yaro, to shine hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, kafin a ɗauki cikinsa aka ɗauke shi, daga baya kuma har aka haife shi, daga nan za a fara ambatansa. Inna khalaqnal insana, Allah ya ce haƙiƙa mu mun halicci mutum, aljinsi kenan, jinsin mutum, min nudufatin, daga maniyi, amshajin, wanda yake cakuɗaɗɗe, akhlat, wanda aka cakuɗa, ay min ma'ir rajuli wa ma'il mar'ati, ana nufin daga ruwan namiji da ruwan mace, almuktalitina ko almuktalidaini almutazawwijaini, wanda suka cakuɗu, wanda suka haɗu guda biyun. Naftalihi, za mu jarabce shi, nakhtabiruhu bitaklif, ana nufin za mu jarabce shi da ɗora masa abubuwa na shari'a. Wal jumlati musta'anifa, jimla ɗin an kawo ta, an fita mana an yi musta'anif ɗinta ko an kawo an fara da ita. Aw halin muƙaddara, ko kuma hali ne wanda aka ƙaddara, ai muridina ibtila'ahu hina ta'ahulihi, ana nufin muna nufin mu jarabce shi hina ta'ahulihi, lokacin da zai zamto lokacin da ya aure ko lokacin da ya cakuɗu da shine tazawwaja, ko lokacin da ya yi iyali. Faja'alnahu, za mu sanya shi, bi sababi zalika, dalilin hakan, sami'an basira, mai ji mai gani. Inna hadainahu sabila, hakika mun shiryar da shi ga hanya, mun shiryar da shi zuwa ga hanya. Bayyana lahu dariqal huda, mun bayyana masa hanyar shiriya, bi ba'asir rusuli, da aiko manzanni. In ma shakiran, ko dai ya zamto mai godiya, ai mu'minan kenan, ana nufin ya zamto mumini, wa in ma kafuran, ko kuma ya zamto mai kafircewa. Halani maf'ul min al maf'ul, waɗannan hali ne guda biyu daga cikin maf'uli. Ai bayyana lahu fi hali shukrihi, mun bayyana a gare shi a cikin halin godiyarsa, au kufurihi, ko kuma a halin wannan kafircin nasa, al muqaddara, wanda aka kaddara. Wa imma li tafsilil ahwal, ko kuma imma din domin rarrabe abin da yake halaye. Inna a'tadna, haƙiƙa mun tanada, Ai hayya ana kina duk ma'ana ɗaya kenan. Inna a'tadna lil kafirina, haƙiƙa mun tanadar wa kafirai salasila, sarƙoƙi, ana nufin yushabuna biha fin nar, za a jefa su da ita a cikin wuta. Wa aglalan, da ƙuƙumai, fi a'naqihim, a cikin wuyansu. Tushaddu fi salasilu, za a ɗaure wannan sarƙoƙin a ciki ko a cikin wannan ƙuƙumin. Bayan an ɗaure su da wuyansu, sannan a sa musu wannan ƙuƙumi ɗin a ɗaɗɗaure. Wa sa'iran, da kuma wutar sa'ira, naran musa'ara, ana nufin wuta kunnanniya, ai muhayyaja'atan ko muhayyaja'atan yu'azzabuna biha, ana nufin wutar da aka tanaje ta aka kunna ta ana musu azaba da ita. Innal abrara, haƙiƙa masu biyayya, masu nagarta kenan, jam'u bar, ana nufin mai biyayya, aw barin ana faɗa wannan. Wa hum almudi'una, su ne masu biyayya. Yashrabuna, za su sha, min ka'asin, daga abin da yake kofi, shine ka'as, kofi na giya. Huwa ina shurbil khamr, ana nufin wata ƙwarya ce ko kwano ne na shan giya. Wahiya fihi, ana ma'ana wahiya fihi da aka ce a cikinsa, wal muradu ana nufin min khamrin tasmiyatun lil hali bismil mahal, ana nufin za su sha daga cikin wannan giya ɗin. An ambaci abin da yake hali ne, tasmiyatun lil hal ko ambato ga halin, bismil mahal, da sunan mahallin abin da za su sha. Wa min ana nufin littab'id, ga wani sashi, ana nufin yashrabuna min ka'asin, daga wani sashi da wannan, daga wannan kofin ko. Kana mizajuha, ya kasance abin da aka cakuɗa ta, matum zoju bihi, abin da aka cakuɗa ta da shi, kafuran, ya kasance kafur ne. Ainan, wani marmaro ne, ma'ana idan ruwa, badal ne min kafur, na kafur ɗin. Fiha ra'ihatuhu, a cikinsa akwai ƙanshinta ko a cikinsa akwai, cikin wannan giya ɗin akwai ƙanshin kafur ɗin. Yashrabuna biha ko minha, ma'ana za su sha ta ita wannan giya ɗin, ana nufin minha biha ɗin kenan, minha da gare ta wannan giyar. Ibadullahi, bayin Allah, auliya'uhu, masoyansa. Sannan aka ce yufajjiruna ha tafjira, za a ɓuɓɓugo musu ita ɓuɓɓugowa. Ai ana nufin yaquduna ha haisu sha'u min manazilihim, za a ba su ita wannan giya ɗin ta inda suka so ko daga masaukansu, gidajensu. Yufuna bin naziri shine ko suna cika bakanci fi da'atillah, a cikin biyayya Allah. Wa yakhafuna yawman, suna tsoron wata rana, wata wani ne kenan. Kana sharruhu, wanda sharrinsa ya kasance mustatiran, mai watsuwa ne, muntashiran kenan. Wa yud'imuna da'ama, sannan kuma suna ciyar da abinci lokacin da suke raye, ala hubbihi, a bisa sansa, ana nufin ai a ta'am din kenan ko suna son abincin. Wa shahawatihim lahu, suna sha'awarsa, amma za su ɗauka su bayar, suna bawa muskinan, muskini kenan, faƙiran, wa yatiman, da kuma maraya, la abalahu, wanda ba shi da mahaifi, wa asiran, da kuma kamamme wanda aka ribato a wajen yaƙi. Ana nufin ya'ani almahabusu bi haƙƙin, wanda aka tsare shi da haƙƙi. Inna ma nud'imukum liwajhillah, suna cewa kadai muna ciyar da ku ne domin neman yarda Allah, li talabi sawabihi, domin neman ladansa. La nuridu minkum, ba ma nufi daga gare ku jaza'an, wani sakamako, wala shukuran, ko godiya. Ana nufin shukuran fihi ko ilmuhu ko alimahu al-it'am fihi
Illatul iqam.
Illa ne?
Eh.
Anaka akwai dugo?
Eh, akwai ɗigon.
Yawa, to nan ba su yi ba. Mu gani?
To aka ce shukran ana nufin fi shine illatul it'am ko illa ta wannan ciyarwar, shi sakamakon wannan ciyarwa ko. Wa hal tukallimuna bizalika aw allamahu Allahu minhum fa asna alaihim bihi qawlani ko. Ana nufin wa hal tukallimuna bizalik, shin za ku yi magana da hakan ne? Aw allamahu Allahu minhum, ko kuma ko alimahu Allah, ko aw alimahu Allahu min, ko kuma Allah ya san hakan ne daga gare su, ko kuma su za su faɗa. Ka gani? Fa asna alaihim bihi, sai ya musu yabo da wannan ɗin. Kaulani zance ne guda biyu, ko dai ya zamto tukallimuna bizalika, za ku faɗa hakan, aw alimahu Allahu minhum, ko kuma Allah ya san hakan daga gare su, fa asna alaihim bihi, sai ya musu yabo da shi din. Kaulani zance ne guda biyu. Inna nakhafu min rabbina, muna tsoro daga wajen Ubangijinmu, yawman wata rana, abusan wacce take mai murtukewa ko abusan, ko kuma ka ce wacce take mai murtukewa ko taklahul wujuhu kenan, wanda ana murtuke fuska fihi a cikinta. Ai ana nufin karihul manzar, karihul manzar wacce ba a son ganinta, li shiddatihi saboda tsananinta, kam ɗariran sannan kuma mai tsanani shine kam ɗarir, shadidan fi zalika wacce take mai tsanani a cikin hakan. Daga kalma abasa ne ko abusa. Fawaqahumullahu sharra zalika al-yawmi, sai Allah ya kare su daga sharrin wannan rana. Walaqahum, sannan ya ba su, ana nufin a'tahum kenan, nabaratan haske, ana nufin husnan kyau, wa ida'atan da haske, fi wujuhihim a cikin fuskokinsu. To aka ce wasu ruran da kuma gadaje ko wasururan ne ko wasururan da kuma farin ciki ko, to zan farin ciki wannan wancan surur ne, to da farin ciki. Wajazahum bima sabaru, sannan ya sakanka musu da abin da suka yi haƙuri, ana nufin bisabrihim anil ma'asiyati, ga haƙurin da suka yi akan saɓo, suka samu jannatan aljanna, adkaluha suka shige ta. Waɗannan suna takura mana, sautin su yayi yawa su da kuma da yana shiga gaskiya, suna ɗan attracting ɗina. An gane adkaluha suka shige ta, wa hariran da kuma harir, tufafin alhariri, ulbisuhu aka sanya musu shi, muttaki'ina suna kishingide, hala min marfu'in ko udkiluha almuqaddar, halin da yake na marfu'i, udkiluha za a shigar da su cikinta, almuqaddar wanda aka kaddara. An gane? Fiha a cikinta, alal ara'iki akan karagu, ana nufin karagu shine asururu, to a nan gadajen fil mihjal wanda suke da kafafuwa ko. La yarawna ba sa gani, la yajiduna hala saniya ba sa samu, wannan hali ne na biyu ko. Fiha a cikinta, shamsan rana, wala zam hariran ko sanyi, la harran wala bardan kenan ko, babu zafi babu sanyi. Wakila zamharir ana nufin alkamaru, wata kenan. Fahiya mudi'a min gairi shamsin wala kamar, aka ce ita aljanna tana da haske ba tare da rana ba, ba tare da wata ba. Wadaniyatan ma'ana a kusa suke, qaribu ko qarib, qarrabahu an kusanto da shi, adafun ala mahal la yarawna ko, wannan adafi ne akan mahalli na la yarawna, ana nufin gaira ra'ina ko wanda ba za su gani ba. To sai aka ce daniyatan alaihim, za a kusanto a gare su, minhum su ɗin 'yan aljanna, zilaluha ana nufin shajaruha, zilaluha inuyoyin wannan aljanna, ana nufin na bishiyin kenan ko, shajaruha bishiyoyinta, za a kusanto musu da su, duk abin da suke so za su iya tsinka.
Wa zullilat qudufuha, sannan za a sassako da abin da yake abin da za su tsinka na wannan bishiyin, tazlilan kusantowa, ana nufin udiniyat simaruha, za a kusanto musu da 'ya'yan itatuwanta. Shi sai me fayanalu hako alqa'imu, wanda yake a tsaye zai iya tsinkarsu, wal qa'idu da wanda yake a zaune, wal mujtadi ko mujtadi mudtaji ko da kuma wanda yake a kwance ko a kicin gide duk zai iya tsinka. Wa yudafu alaihim, za su dinga kewayewa a gare su, fiha a cikinta, bi'aniyatin da mazubai, min fiddatin na azurfa ko wa akwabin da kuma kofuna, ana nufin aqdah bila ura, su ne mazubai wanda ba su da ciki, abin da yake ciki kana hango shi shine bila ura kenan, kana hangan abin da yake ciki garai garai. Kanat qawarira, sun kasance na kayan ƙarau ko ƙarau shine na tangaran kenan ko. Kanat qawarir sun kasance na tangaran ne, qawarira min fiddatin sun kasance tangaran ne daga wannan azurfa din, min fiddatin yura batinuha min zahiriha, ana ganin cikin su daga wajen su, kazujaj ko kaman kwalba ko kuma abin da yake gilas ko. Ƙaddaruha, an ƙaddara su, ma'ana an lissafe su, ai adda'ifuna wanda suke masu kewaya aka lissafi, taƙadiran lissafewa, ƙadira a ƙadira rayu ko asharibin, ana nufin gwargwadon masu sha ɗin adadinsu, min gairi ziyadatin wala nuqsanin, ba tare da ƙari ko rage ba. Masu ɗawafi ɗin ko wanda za su dinga kewaya an lissafe su mutum kaza ne, gwargwadon wanda za su kaiwa. Wa zalika alazzu sharaf ko, wannan kuma shine mafi jin daɗin sha. Sannan kuma yana iya ɗaukar cewa abin da za a ba su na wannan abin sha ɗin za a taƙaice shi ko iya abin da za ka iya shanye shi a lokaci ɗaya ba tare da ka rage ba. In ka rage abu ai ba daɗi, amma a ce abu ka shanye shi to shine mafi jin daɗi ko. Akwai saura da yawa ko?
Mm.
A bar shi haka?
Ya
Oh, wasu surorin dama dole a dinga rabawa ko? Yawwa, to shine ƙaddaruwa ta ƙadira ko? Za a tashi wai ƙauna?
Mm.
Na da tambaya.
No.
A nan kalmar auliya
Eh.
tana nufin kenan masoya Allah su ne auliya.
Eh, su ne dama. Su ma wancan waliyan da ake magana ai su ɗin ne kenan. Shine ma'anar su.
Shi ne ma'ana.
Eh.
Amma kuma ai akwai wanda kuma yana son Allah amma kuma baya bauta ma.
Kamar ya waye yake sa Allah kuma ba mutum?
Misali kamar irin mutum zaka ga irin yana cewa yana son Allah, eh, musulmi, amma kuma bai damu da irin bauta ma.
Musulmi ne? Shi ma wali ne. Ya zama waliyin Allah ai wali taka ɗabaka ɗabaka ce, mataki mataki ne.
Mataki mataki. Amma dai ake sai dai kawai akwai wanda kuma eh matsayi.
Eh, wanda ya fi kusan ya fi bauta da Allah ko ya fi matsayi. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, shine kawai. Waliyan Allah su ne wanda suka ba su da tsoro, ba su bakin ciki ko? Allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne waliyai. Ka gane?
Na gane.
Shi wannan ko
Cikin abin da
a dalilin jami'ul mufid
muna cikin aƙida ke
da hawiya
za mu tashi al'arshu wal kursiyyu haqqun.
shafi na nan.
Shafi na 39.
Oh. No. Eh, baiti na ko magana ta 49 ko?
Na'am.
Wal arshu wal kursiyyu haqqun. Al arshu, al arshi da kujera gaskiya ne, al arshin Allah kenan.
Na'am.
Wa huwa mustagnin anil arshi wa ma dunahu, kuma shi Allah ya wadatu daga abin da yake al'arshi wa ma dunahu, da abin da yake sabaninsa.
Muhidun bi kulli shay'in, kuma shi Allah ya kewaye komai, mai kewaya ne ga komai, iliminsa da ƙudurarsa da komai ya kewaye. Wa fawqahu ko kuma yana samansa, shine muhidun bi kulli shay'in wa fawqahu. Allah mai kewaye komai ne kuma yana samansa. Wa qad a'jaza anil ihadati khalqahu, aka ce haƙiƙa sun gajiya halittunsa kewaye shi Allah maɗaukin sarki ɗin, ma'ana kewaye iliminsa, a ce sun kai sun fahimci sun kai abin da yake sun kewaye ilimin Allah, amma shi kuma ya kewaye komai ko? Wa naqulu, muna cewa inna Allah takhaza Ibrahim khalila, haƙiƙa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗi. Wa kallama Allah Musa takliman, kuma Allah ya zanta da Annabi Musa zantawa. Imanan, muna masu imani da hakan, wa tasdiqan, da gasgatawa, wa tasliman, da kuma sallama, tunda Allah ya ba da labari ko. Wa nu'minu bil mala'ikati, sannan muna yin imani da mala'iku, wan nabiyyin, da annabawa, wal kutubil munazzalati alal mursalina, da kuma littafan da aka sauka ga manzanni. Wa nashhadu annahum kanu, kuma muna shaidawa cewa su sun kasance alal haqqil mubin, akan gaskiya wacce take mabayyaniya. Sannan sai ce wa nusammi ahla qiblatina muslimina mu'minina, muna kiran ma'abota alƙiblan mu da musulmai kuma muminai. Madamu ko madamu bima ja'a bihi nabiyyu mu'tarifina sallallahu alaihi wasallam, matuƙar ba su gushe ba game da abin da Annabi sallallahu alaihi ya zo da shi, mu'tarifina suna sane da wannan, sun san wannan ɗin. Walahu bi kulli ma qalahu wa akbara musaddiqin, sannan kuma ga duk abin da ya faɗe shi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda ya ba da labari suna gaskatawa. To na za mu kira su a matsayin musulmai muminai. To shine walahu bi kulli ma qalahu, a gare shi da duk abin da ya faɗe shi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa akhbara, kuma ya ba da labari, musaddiqina, suna masu gaskatawa. Sannan wala nakhudu fillahi, ba za mu kutsa a cikin Allah ba, ma'ana cikin ilimin Allah. Wala numari fi dinillah, sannan ba za mu jayayya a cikin addinin Allah ba. Wala nujadilu fil Qur'an, sannan ba za mu dinga mujadala jayayya a cikin Alqur'ani ba. Wa nashhadu annahu kalamu rabbil alamin, kuma muna shaidawa shi ɗin Alqur'ani zancen ubangijin talikai ne. Nazala bihi ruhul amin, ruhi mai tsarki ya saukar da shi. Fa'allamahu sayyidal mursalin, so ya koya wa shugaban manzanni shi ko Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa ala alihi ajma'ina, Allah ya tsira a gare shi da iyalansa baki ɗaya. Wa huwa kalamullahi ta'ala, shi zancen Allah ne maɗaukin sarki. La yusawihi shay'un, ba abin da yake daidai da shi, min kalamil makhluqina, daga cikin zantukan halittu ko daga cikin zancen halittu. Wala naqulu bi khalqihi, ba za mu faɗi cewa shi halitta ba ne alqur'anin. Wala nukhalifu jama'atal muslimin, sannan kuma ba za mu saba wa jama'ar musulmai ba, a ce mun fita daga cikin jama'ar musulmai ko mun yi wani abu na wanda yake ya saba sauran al'umma, mun zama to mu'tazila ke. Wala nukaffiru ahadan min ahli alqiblati, sannan ba za mu kafirta ɗaya daga cikin ma'abota alƙibla ba, bi zambin, saboda wani zunubi da ya aikata, malam yastahillahu, matuƙar bai halatta shi ba. An gane? Wanda yake yin zina ko yake shan giya, in ya yarda da cewa saɓo yake yi, wannan kaba'iri ne. Amma wanda yake yana halatta, yana ƙudurta cewa halal da yake yi, to na ya kafirta. Ko zina ko shan giya, duk wanda yake aikata da nufin ya halatta, to wannan kafirci ne. Abin da yake nufi kenan shine malam yastahillahu, matuƙar dai bai halatta shi ba. Wala naqulu, ba za mu ce ba, la yadurru ma al imani zambun, ko tare da imani wani zunubi ba zai cutar ba, liman amilahu, ga wanda ya aikata shi. Wannan ma aqida ce mummuna ko a ce in dai kana da imani duk wani zunubi da zaka yi ba zai cutar da imanin ka ba. Wannan kuskure ne. Sannan sai ya ce wa narju minal muhsinina, sannan muna fata ga wanda suke masu kyautatawa, minal mu'minina, daga cikin muminai, An yi afuwa anhum, da Allah ya musu afuwa, wa yudkhilahumul janna, sannan kuma ya shigar da su aljanna bi rahmatihi, da rahamarsa. Wala na'amanu alaihim, ba za mu aminta a gare su ba, ko mu aminta akan cewa su sun samu rabauta, ko ba za mu yi wannan amintar ba. Wala nashhadu lahum bil janna, sannan ba za mu musu shaida da aljanna ba. Annabi ne aka ba shi cewa ka fice, Allah ya ce cewa na dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Bayan shi ba wanda zai ba da shaida direct ne ce wannan dan aljanna, sai dai mu ce muna kyautata zato wane yayi shahada ko wane zai shiga aljanna insha Allah, saboda abin da muka gani na zahiri. Amma mu ba da shaida mu cewa na kadan dan aljanna ne, a'a. Wa nastaghfiru li musiihim, sannan za mu nemi gafara ga wanda suke masu munanawa daga cikin su. Wa nakhafu alaihi, za mu ji tsoro a gare shi wannan mai munanawar. Wala nuqanniduhum, sannan ba za mu yanke ƙauna a kansu ba. Wal amnu wal iyasu, aminci ma'ana aminta da kuma yanke ƙauna, yanqulani an manzilatil islam, ko ma'ana ana cire su daga abin da yake an millatil islam, kai yanqulani an millatil islam, suna fitarwa daga cikin tafarkin musulunci. A ce kawai ka samu aminci kawai, sannan kuma kai ka yanke ƙauna, ko wanda zai ce shi ya aminta kawai shi dan aljanna ne, ko ya yanke ƙauna ba zai shiga aljanna ba. To ana so ragabatan wa rahaba, abubuwa guda biyu ko waɗannan abubuwa guda biyu suna fitar da mutum daga cikin tafarkin musulunci. Wa sabilul haqqi, sai ce hanya wacce take ta gaskiya, bainahuma, tana tsakaninsu, li ahlil qibla, ga ma'abota alqibla, ba sa yanke ƙauna sannan ba sa aminta gaba ɗaya. Wala yakhruju al-abdu min al-imani illa bi juhudi ma adkalahu fihi. An gane? Sai ya ce wala yakhruju al-abdu min al-imani, bawa baya fita daga cikin imani illa bi juhudi ma adkalahu fihi, sai ta hanyar jayayyar abin da ya shigar da shi cikinsa. Ko duk abin da ya shigar da kai cikin musulunci, in kai jayayyarsa kamar sallah ko zakka ko waye, kana jayayyar wannan shikenan ka kafurta.
Na'am.
Ko kai jayayyar manzo Allah ko sallah ko hadisan annabi ko irin wannan. Wal imanu huwa al-iqraru bil lisan, shi imani shine a tabbatar da harshe, wa tasdiqu bil janani, da kuma gasgatawa da zuciya, wa jami'u ma saha an rasulillahi min ash-shar'i, da kuma dukkanin abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin shari'a, wal bayani, da kuma bayani, kulluhu haqqun, dukkanin su gaskiya ne. Kaga nan ma an tabbatar da hadisi kenan ko? Ka gaskata duk abin da ya inganta daga manzon Allah na shari'a da kuma bayanin da manzon Allah ya yi, wannan kulluhu haqqun, dukkaninsa gaskiya ne. Wal imanu wahidun, imani dai guda ɗaya ne, wa aluhu fi aslihi sawa'u, sannan kuma ma'abotansa a cikin asalinsa daidai suke su shi wannan imanin. Wa tafadulu bainahum bil khashyati wat tuqa, amma kuma ana samun fifita, ana samun bambanci ko a ce wane ya fi falala a tsakaninsu bil khashyati, da tsoron Allah, wat tuqa, da takawa, amma asalin imanin guda ɗaya ne. Abin da yake sa wane ya fifita ya zamto ya fi wane daraja shine takawa da khashiya. Sannan aka ce wa mukhalifatil hawa, da kuma saba son zuciya, wa mulazamatil aula ko da kuma lizimta abin da yake yafi cancanta. Kai suwayan wal mu'minuna kulluhum awliya'ur Rahman, mu'mine baki ɗayansu. To gashi na magana ko wal mu'minuna kulluhum awliya'ur Rahman, mu'mine baki ɗayansu waliyan ar-rahman ne, waliyan Allah ar-rahman ne. Wa akramahum indallahi, amma wanda yafi girma a wajen ma'ana a cikin su a wajen Allah shine adwa'uhum, wanda ya fi su biyayya, wa atba'uhum lil qur'an, da kuma wanda ya fi su bin alqur'ani. Wal imanu huwa, shi dai imani shine al imanu billah, imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal qadari, da qaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairinta da sharrinta, wa hulwihi, da mai zaƙinta, wa murrihi, da mai ɗacinta, min Allah ta'ala, daga Allah take. Wa nahanu nu'min, ma'ana wa nahanu mu'minuna bizalika kullihi, ya ce mu muna yin imani da hakan baki ɗayansa.
La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma rabe tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa, mu ce wa qalu nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, ko wa yuriduna an yattakizu baina zalika sabila. Wa nusaddiquhum kullahum, sannan muna gazgata su baki ɗayansu, alama ja'u bihi, akan abin da suka zo da shi. Wa ahlul kaba'ir min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fin nari, ma'abota aikata laifi wanda yake alkaba'ir daga cikin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fin nari, suna cikin wuta. La yukhalladuna, amma ba za su dawwama ba, ba za a dawwamar da su ba. Idza matu, idan suka mutu, wa hum muwahhiduna, suna masu kaɗaita Allah, to in sun shiga wuta ba za a dawwamar da su a ciki ba. Wa in lam yakunu ta'ibina, idan ba su kasance wanda suka tuba ba, ba da Allah kullaha, bayan sun haɗu da Allah, arifina, ko suna masu sanin Allah ɗin, mu'minina, kuma mu'minai, wa hum fi mashi'atihi wa hukumihi, to su waɗannan suna cikin mashi'a Allah, abinda Allah ya so da kuma hukuncinsa. In sha'a gafara lahum, in ya so ya gafarta musu, wa afa anhum, ya yi musu afuwa, bi fadlihi, da falalarsa, kama zakara subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ambata a cikin littafinsa. Wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha, ko in dai ba shirka bace kenan, yana gafarta abin da yake koma bayan haka ga wanda ya so. Zamu karasa wannan gaba sai mu tsaya ko. Wa in sha'a azabahum fin nari bi adalihi, idan kuma ya so ya azabtar da su a cikin wuta da adalcinsa. Summa yukhrijuhum minha, sannan ya fitar da su daga cikinta, bi rahmatihi, da rahamarsa. Wa shafa'ati shafi'ina, da kuma ceton masu ceto, min ahli ta'atihi, daga cikin ma'abota biyayyarsa. Summa yab'asuhum ila jannatihi, sannan ya aika su zuwa aljannarsa. Wa zalika, hakan ya kasance ne, bi anna Allah ta'ala, domin haƙiƙa shi Allah maɗaukin sarki, tawalla ahala ma'arifatihi, ya jibinci abin da yake ma'abota saninsa, zai jibinci lamarinsu wanda suka san Allah. Walam yaj'alahum fid daraini ka ahli nukramihi, ko nukratihi aka ce, Nukrati ko.
Ya haka ne.
Walam yaj'alahum fid darain, sannan kuma bai sanya su a cikin gidaje guda biyun nan, duniya da lahira kenan, ka ahli nukratihi, kamar ma'abota wanda suke kinsa ko kin Allah kenan. Allazina khabu, waɗanda suka taɓi, min hidayatihi, daga shiriyarsa. Walam yanalu min wilayatihi, ko sannan ba su samu abin da yake wali takarsa ba, soyayyarsa shi Allah madaukin sarki. Allahumma ya waliyal Islam, ya Ubangiji majibincin musulunci, wa ahlihi, da ma'abotansa, sabbitna alal Islam, ka tabbatar da mu akan musulunci, hatta nalqaka fi, ko hatta nalqaka bihi, har sai mun haɗu da kai da shi, ko mun haɗu da kai da wannan musulunci, ko shikenan. Sai min Hajj ko? To shi ma gaba ce ta ƙarshe ko a cikin wannan imani da manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam, ko ba shi wani al-imanu bi risalati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tara ko shine dai na gani, ko an wuce shi?
Na 10.
Na 10? An yi taksiru ta'ami bi du'aihi ko?
Eh.
Sai na 10, taksirul ma'i bi du'aihi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yawaita ruwa dalilin addu'arsa sallallahu alaihi wasallam. Faqad adashan nasu yawmal Hudaybiyah, hakika mutane sun ji kishirwa a ranar Hudaybiyah. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azkal ma'ana azkar salam, annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma bayna yadaihi rikwa ko rikwatu ma'in, a gabansa akwai wata silka wacce take ta ruwa da fata ake rikwa. Ya tawadda'u minha, yana alula daga gare ta. Wa aqbala nasu nahawa, sai mutane suka fuskance shi suka zo ɓangaren sa.
Shine wa aqbalan nasu, sai mutane suka fuskanto na hawo ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo wajensa. Wa qalu laysa indana illa ma fi rikwatika, suka ce ba abin da yake a wajenmu na ruwa face abin da yake cikin wannan silkar taka. Fa wada sallallahu alaihi wasallam yadahu fi rikwa, sai manzo Allah ya sanya hannunsa a cikin wannan silka din. Faja'ala al-ma'a yafuru min baini asabihi, kawai sai aka ga ruwa yana bubbugowa ta tsakanin 'yan yatsunsa, ka amsalil uyuni, kamar abin da yake kamar misalin idanuwar ruwa. Fa sharibal qaumu, sai mutanen suka sha, wata wadda suka yi alwala. Wa kanu 1500 nafrin, sun kasance mutane 1500 a wannan lokaci.
Malam, me silka?
Eh?
Me silka?
Mazubi ko mazubi, kamar ɗan jaka haka, amma da fata ake yin ta, ko wacce take ake za ta iya zuba ruwa, ko silke kenan ko? Eh, akwai silke fa na yaƙi fa, wannan daban ko?
Silke
Silke daban wannan.
Eh, ai haka akwai irin da kamar jarka ce.
Eh. Yawwa, eh, to amma ta fata ba, to ita ce ake nufi. Eh, ina ɗin ko ka gani. Na 11, al-isra'u wal mi'raj. Wannan shine mu'jiza da malamin ake ta magana ko? Duk su ne ya kamata a faɗa, ba wancan na ƙarairayin ba.
Wallahi.
Al-isra'u wal mi'raj, isra'i da mi'raji ko, shine mu'jiza wannan. Min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa.
Yanzu ko littafin nan kaɗai aka ɗauko ai ya
Yawwa, shi yasa nace da na kowanne mutum ya zo ya karanta a ciki, dai zai samu mu'jiza din wacce zai samu ya ma'ana ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Isra'i da mi'raji manzon Allah da yi min al-masjid al-haram, daga masallaci mai alfarma na Madina ko, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallaci na Qudus kenan. Sannan ila samawatil ula, da kuma zuwa sammai, a samawatil ula, sammai wanda suke madaukaka. Ila Sidratul muntaha, har zuwa Sidratul muntaha, magariyar tikewa. Wa ada fi firashihi wa lam yabrit, aka ce manzo Allah ya dawo zuwa ga shimfiɗarsa bai kai asuba ba, ko yabrit kenan, bai yi sanyi ba, gari bai yi sanyi ba, a ce an yi sanyin asuba. A daren aka je wannan wajen aka dawo kafin asuba, ya dawo kan shimfiɗarsa. Wannan mu'jiza ce. Na biyu, na 12, alqur'anul karim kansa mu'jizan manzo Allah ce. Alkitabul ladzi fihi naba'un, littafin da a cikinsa akwai labarurruka ko labari, min qablina, labarin wanda suka gabace mu, wa khabari man ba'adana, da kuma labarin wanda suke bayan mu, wa hukumu ma bainana, da kuma hukuncin abin da yake tsakanin mu, wa fihi huda wan nur, a cikinsa akwai shiriya da haske. Fa huwa mu'jizatuhu al-uzma, shi alqur'ani shine mu'jizarsa mafi girma. Wa ayatu nubuwatihi al-khalida, kuma aya ce ta annabtarsa wacce take mai dawwama, wal baqiyati, mai wanzuwa, alamaril ayami, abu sa wucewar kwanaki. Shi qur'ani yana nan. Wa kullu usurin, da kuma dukkanin zamaninnika, liyazilla bihi dalilu qa'iman, domin dalili ya zamto yana tsayuwa da shi, shi alqur'ani din, ala sidqi nubuwatihi alaihi salatu wassalam, a bisa gaskiyar annabtarsa sallallahu alaihi wasallam. Wal hujjatu sabidatun, ko hujja kuma tabbatacciya ce, ilal khalqi, shi alqur'ani ya zamto wal hujjatu sabidatu, ya zamto hujja ce wacce aka tabbatar da ita, ilal khalqi, zuwa ga halittu, ila an yarisa Allahu al-arda, har zuwa lokacin da Allah zai gaji ƙasarsa, ma'ana a naɗe wannan ƙasa ɗin a tashi halittu baki ɗaya. Fal qur'anul azimu, qur'ani mai girma, min azami ma utiya nabiyina sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin mafi girman abin da aka ba wa annabinmu sallallahu alaihi wasallam, min al mu'jizat, daga cikin mu'jizozi. Wa min akbari ma utiya min al bayyinat, yana daga cikin mafi girman abin da aka bashi na hujjoji, shine bayyinat. Wa fihi, a cikinsa, ya ƙulu, yana cewa, ma min al anbiya'i nabiyyun illa wa qad utiya min al ayati ma misluhu amana alaihi al bashar. Yace ba wani daga cikin annabawa face sai da aka bashi daga cikin ayoyi irin misalin wanda, ko ba irin misalin wanda ɗan adam ya imani da shi, shine ma misluhu amana alaihi bashar. Misalin sa ba wani abin da ɗan adam ya taɓa imani da irinsa.
Wa inna ma kana allazi utituhu wahayan awhahu Allahu ilayya. Yace kadai ni abin da aka bani shi wahayi ne wanda Allah ya mun wahayinsa zuwa gare ni. Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawmal qiyama, kuma ina fata an kasance ni ne mafi yawan mabiya wanda ya fi kowa, ma'ana wanda ya fi su yawan mabiya a ranar kiyama, su sauran annabawan. Al-fasl al-ashir, al-imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira. Yu'minu al-muslimu, muslimi yayi imani bi anna li hadhihi al-hayati dunya sa'atan, cewa ita wannan rayuwa ta duniya tana da lokaci ko akhiratan wanda yake na ƙarshe, tantahi fiha, wacce za ta ƙare a cikinta, wa yawman akhiran, da kuma wata rana wacce take ta ƙarshe, laisa ba'dahu min yawmin, babu wata rana a bayanta. Summa ta'ati alhayatu thaniya, sannan kuma rayuwa ta biyu za ta zo, wal yawmul akhir, da kuma ranar ƙarshe, liddaril akhirah, ga ranar lahira kenan ko, ma'ana a cikin wannan ranar lahira ɗin. Fa yab'athu Allahu subhanahu wa ta'ala al-kala'iqa ba'athan, Allah maɗaukin sarki zai tashi halittu ta hanyar tashinsu, wa yahshurahum ilaihi jami'an, sannan zai tashe su zuwa gare shi baki ɗaya, li yuhasibahum, domin ya yi musu hisabi, faijazil abrara bin na'imil muqim fil janna, sai ya sakan kawa masu biyayya da ni'ima wacce take madawwamiya a cikin aljanna, wa yajzil fujjari bil azabil muhini fin nar, sannan kuma ya sakan kawa fajirai da azaba wacce take ta wulakanci a cikin wuta. Wa annahu yasbiqu hadha ashratu sa'a wa amaratuha, ya ce to amma zai rigayi hakan shine alamomin tashin alkiyama ko ashratu sa'a kenan da alamominta, sai ya rigayi zuwan ita wannan rana din. An gane? Ka khurujil masihi Dajjal, kaman fitowar masihu Dajjal, wa ya'juj wa ma'juj, da kuma zuwan ya'juj da ma'juj, wa nuzuli Isa, da saukar Isa alaihi salam, wa khurujid dabba, da kuma fitowar dabba da aka ce ko da aka ce wannan dabba za ta zo tana wa mutane magana ko a ƙarshen duniya, wa tulu'i shamsi min maghribiha, da kuma bullowar rana daga mafaɗarta, wa gairi zalika min al-ayat, daga cikin da wasu wannan dai daga cikin ayoyi alamu kenan. Summa yunfaku fi suri, sannan a yi busa a cikin ƙaho, nafkhatul fana'i, busa wacce take ta ƙarewa, wasa'ik, da kuma suma, summa nafkhatul ba'asi, sannan kuma a yi busa ta tashi, wan nushur, da tasowa daga cikin kaburbura ko busa ta ɗaya da ta biyu, wal qiyami li rabbil alamin, da kuma tsayuwa ga ubangijin talikai, summa tu'dal kutub, sannan a ba da littafai, famin akizin kitabahu bi yaminihi, daga ciki akwai wanda zai karɓi littafinsa da hannunsa, wa min akizin kitabahu bi shimalihi, daga ciki akwai wanda zai karɓi littafinsa da hagunsa, wa yuda'ul mizan, sannan za a sanya mizani, wa yajril hisab, ko za a gudanar da hisabi, ko hisabi zai gudana, wa yunsabu sirat, sannan za a kafe siradi, wa yantahil mawqiful a'zam bi istiqrari ahli jannati fil janna, sai ya ce wa yantahil mawqif, wannan taron zai ƙare, al'azam mai girma, bi istiqrari ahli jannati fil janna, ta hanyar tabbatuwar 'yan aljanna a cikin aljanna, wa ahlin nari fin nar, da 'yan wuta a cikin wuta. Wa zalika li adillatin naqaliyya wal aqliyya attaliya, hakan ya kasance ne saboda dalilai wanda suke aka ciro daga Alkur'ani da sunna, da kuma wanda suke na hankali wanda za su zo. Yayi?
Riyadus Salihin ko? As-sabi'u ko? A cikin al-muraqaba na bakwai ko? As-sabi'u an Abi Ya'la Shaddad bin Aus radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam kala, sai ya ce alkayyisu, wanda yake mai hankali shine alkayyis, mai hankali mai dabara. Man dana nafsahu, shine wanda ya yi wa kansa hisabi. Wa amila lima ba'da al-maut, yayi aiki saboda abin da yake bayan mutuwa. Wannan shine al'aqil kenan. Wal ajizu, gajiyayye, man atba'a nafsahu hawaha, shine wanda yafi son zuciyarsa. Wata manna alallahi al'amani, yayi buri ga Allah, ma'ana ya ta burace burace ga Allah, burin Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, Allah ya masa kaza. Rawa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Qala Tirmidhi wa ghayruhu min al ulama, Imam Tirmidhi da wani daga cikin malamai suka ce ma'ana dana nafsahu ai hasaba hakin, yayi wannan ran nasa hisabi. Asamin an Abi Hurairah radiyallahu an qala, ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya ce min husnil islamil mar'i, yana daga cikin kyan musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'ani, ya bar abin da bai dame shi ba, abin da ba ruwansa kenan. To wannan ana nufin abin da ba shi da mahimmanci a gare shi a duniyarsa da lahirarsa ake nufi. An gane? Min husnil islam tarku ma la ya'ani.
Na'am.
Bayan ka ba abin da ba ruwan wani yana shedanci ko yana sabo ka ce ba za ka yi masa wa'azi ba, banda wannan.
Na'am.
Ka ce ai min husnul Islami ko tarku ma la ya'ani. Mutum yana sabo ka ce ai ba zan masa a ban da wannan. Ana nufin ka ba abin da bai shafi, ba zai amfana da kai a duniya ka da lahira ba. Abin da ake nufi kenan. To sai aka ce at-tasi ko shi wancan hadisin hasan, rawahu Tirmidhi wa gairu. An Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce la yas'alu ar-rajulu fi madaraba imra'atahu, kada a tambayi mutum akan dalilin da yasa da ya daki matarsa ko ka a tambayi mutum.
Ya gane.
To ai shi ko to ai shi ne baraka
Amma duk da wadda
a
akwai
la yus'alu ar-rajulu fi madaraba imra'atu, kada a tambayi mutum saboda me yasa daki matarsa ko a'a.
Amma kuma
Yau da kullum ake magana duka na al'ada ko ba wanda zai raunata ta ba.
akwai wanda ya yi maka dukan fitar hankali.
A wannan kuma ai ban da shi ko an ce gaira aziz darban ko gaira mubara, dukan da baya illatawa baya tada jiki ko.
dan gama
To dan in ka tambaye shi ma gobe ai za su sulhunta kuma ko su kuma in ka zo ka tambaye shi me yasa ya daki matarsa, an jima da yamma ma sun sulhunta, gobe sun sulhunta ko. To irin wannan ba wai kuma ya mata duka ya karya ta ya mata a ce ba za a tambaye shi ba, wannan ake nufi. Ka gani? Babu takawa, babu tsoron Allah. Qala Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya ku da kuka imani ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron sa. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. A tagabun kenan. Wa hazil aya mubayyana lil muradi min al ula, wannan aya ita ce take bayyana muradin abin da ake nufi da ayar farko. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku da kuka imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi zance zance na daidai. Wal ayatu fil amri bittaqwa kasiratun ma'luma, ayoyi a cikin umarni da takawa suna da yawa kuma sanannu ne. Sai ya ce wa qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita ko ana nufin zai bashi mafita daga bakin cikin duniya da na lahira. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sannan kuma zai azurta shi ta inda baya zato. Wa sai aka ce a wata aya in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah, ya ja'al lakum furqanan, zai sanya muku rarrabewa, abin da za ku iya rabe ƙarya da gaskiya, gaskiya ko zalunci da adalci, abu mai kyau da mara kyau, furqan kenan. Sannan wai kaffira ankum sayyi'atikum, zai kankare muku munanan ayyukanku, wa ya gafir lakum, kuma ya gafarta muku. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. Wal ayatu fil babi kasiratun ma'luma, Aya a cikin babun suna da yawa kuma sanannu ne. Wa ammal ahadis fal awwal an Abi Huraira radiyallahu an kala, aka ce kila ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, man akramun nas, wane ne mafi girman mutane wanda ya fi karamci da girma? Kala sai ya ce ataqahum, wanda ya fi tsoron Allah. Faƙalu, sai suka ce laisa an haza nas'aluk, ba akan haka muke tambayar ka ba. Kala sai ya ce fa Yusufu nabiyullah Ibnu nabiyullah Ibnu nabiyullah Ibnu Khalilullah. To shine Yusufu ya fi kowa karamci, annabin Allah ne, dan annabin Allah ne, dan annabin Allah ne, dan khalilin Allah ne. Qalu laysa an haza nas'aluk, suka ce a'a, ba akan haka muke tambaye ka ba. Kala sai ya ce faman fa'an ma'adinil arabi tas'aluni, to akan ma'adani na Laraba kuke tambaya ta ko? Shine ma'adani na ƙasa ko abin da yake arziki ko da ake samu na Laraba a ƙasa da ake haƙo shi, akan haka kuke tambaya ta? Sai ya ce kiyarukum fil jahiliya kiyarukum fil islam iza faquhu. Yace zaɓaɓɓunku a cikin jahiliya su ne zaɓaɓɓunku a cikin musulunci idan suka fahimci addini. Ana nufin masu darajar ku, masu falalarku a lokacin jahiliya, wanda za a ce su ne manya shugabanni. To su ɗin ne dai shugabanninku a cikin musulunci in sun fahimci addini. In ba su fahimta ba kuma, to wanda suka fahimta sun fi su da falala ko? Iza faquhu bi dammil qaf kenan, za a yi wa qafun din damma alal mashhur, abu shahararren magana. Wa hukiya kasruha, an rawaito da yi mata kasra, faqihu kenan, ai alimu a hakama shar'i, ana nufin suka san ilimin mukan shari'a. Na biyu, asani an Abi Sa'idin al-Khudri an annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dunya hulwatun khadiratun, hakika ita duniya mai zaki ce kuma koriya ce wacce take burge mutum. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, kuma hakika Allah madaukakin sarki zai kalifantar da ku a cikinta, ya sanya ku zamto kalifofi a duniya dan ya duba ya ga me za ku aikata. Shine fa yanzu da kaifa ta'amaluna, sai ya duba ya ga me za ku aikata. Fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya. Wattaqun nisaa, ku ji tsoron mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il, domin hakika farkon fitinar bani Isra'il kanat fin nisa, ta kasance ne a cikin mata ko, kamar da aka ce sun zo sun fitine su daga cikin wannan matan, suka ba su kaman kayan maye ne ko, har suka yi zina da su. To shine wannan farkon fitinar da aka samu, suka fitine su, suka fara zina da su. Asalis an Ibn Mas'udin annan nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, ya kasance yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Ubangiji ni ina roƙonka shiriya, wattuqa da tsoron Allah, wal afafa da kamewa, wal gina da wadata. Arabi an Abi Zarifin al-Adi Darif ko an Abi Darif Adi bin Hatim at-Ta'i radiyallahu anhu kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa ala yaminin, wanda ya rantsuwa akan wata rantsuwa, sun mara'a atqalillahi min hako, sai ya ga abin da ya fi tsoron Allah fiye da ita wannan rantsuwar.
Na'am.
Ita rantsuwar ba tsoron Allah ba ce, ko da akan gaskiya ya rantsuwar, to amma sai ya ga wani abun ya fi kusa da tsoron Allah fiye da ita wannan rantsuwa din, shine sun mara'a atqalillahi minha. Kun gane? Falyati taqwa, to ya je zuwa ga takawar, zuwa ga tsoron Allah din. Al-khamis an Abi Umamata, shine Sudayya bin Ajlan al-Bahili radiyallahu an qala ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu fi hajjatil wada', ya ce na ji manzo Allah yana huɗuba a cikin hajjin bankwana. Fa qala sai ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa sallu khamsakum, ku yi sallolin nan naku guda biyar, ku sallace su, ma'ana ku sallaci salloli guda biyar. Wa sumu shaharakum, ku azumci watan ku na Ramadan. Wa addu zakata amwalikum, ku ba da zakkar dukiyoyinku. Wa adi'imu umara'akum ko, sannan ku ciyar da wanda suke a bayanku ko. Tadkhuluna jannata rabbikum, za ku shiga aljanna Ubangijinku ko. Tirmidhi fi kitabi salati wa qala hadisun hasan. To.
Wannan da zai ɗewa ko wanda suke ƙarƙashin ku ko umara, ku ciyar da su, tunda an ce kullukum ra'in ko wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sai ku ciyar da su gaba ɗaya. Na sai Bulugul Maram shi kuma na shafi na nan da babu izalatin najasati wa bayani hako, babun kawar da najasa da bayaninta. An Anas bin Malik radiyallahu an kala ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khamri, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan giya bayan an saukar da aya da take nuna haramcinta ko tuttakhazu khallan, za a riƙe ta farau farau ko a yi tsimi da ita wannan giya din ko kamar giya ce a zo a sirka ta, shine khal din ko za a yi haka. Qala la, ya ce a'a. Akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihu. Aka ce ma askara kathiruhu ko fa qaliluhu haram, abinda mai yawan sa yake sanya maye to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Shine ka'ida da malamai suka ba. Ko da giya ce ko kofi ɗaya zaka zo ka zuba ta a duro ko ka zuba ta a irin wannan me yake da suna jarka ko, to wannan bai halatta ba, ko da ba zai bugar da kai ba, tunda mai yawanta tana bugarwa, ka gani? To shine aka ce suka ce za su riƙe ta a matsayin za su yi faro faro ɗinta su yi tsiminta. Maza ce a'a, shine akan waccan ka'ida ma aksara ma a ko aksar menene askara ko askara kathiruhu fa qalilu haram. Sai anhu wa anhu Anas din radiyallahu an kala ya ce lamma kana yawmu Khaybar, yayin da ranar Khaybar ta kasance, amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aba Talha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam umarci Aba Talha, fanada sai ya kira, inna Allaha wa rasulahu, haqiqa Allah da manzansa, yanhayanikum, suna hana ku alluhumil humril ahliya, akan cin naman jakunan gida ko fa inna harijisun, domin datti ne su din, datti ne cin naman jakin gida. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Wa an Amr bin Kharija radiyallahu an qala ya ce kadabana annabi sallallahu alaihi wasallam bi Mina, Annabi sallallahu alaihi wasallam mana huɗu ba a Mina, wa huwa ala rahilatihi, a lokacin yana akan abin hawansa, walu abuha, yawunta, yasilu, yana kwarara, ala katifi, akan kafadata. Wanda sai yake nuna cewa wannan ba najisa ba ne kenan ko yawun doki ko yawun raƙumi ko, tunda yana kwarara kuma aka tashi aka yi sallah. So sai ce akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu, ya inganta shi wannan hadisi kenan. Sannan sai aka ce an Amr bin a ba shi ba ne, an Aisha ko radiyallahu anha qala tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam ya gasulul maniya, yana wanke maniyi, summa yakhruju ila salati, sannan sai ya fita zuwa sallah, fi zalika thawbi, a cikin wannan kayan da ya wanke su zai sa ya fita da su sallah. Wa ana anzuru ila atharil gasli, kuma ni ina duba zuwa gurbin wankewar, ga inda aka wanke na ana ganin shatin, shine asar din. Muttafaqun alaikum, Bukhari da Muslim. Sai wali Muslim, a cikin ruwayar Muslim, laqad kuntu afrukuhu min thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inda Aisha radiyallahu anha, na kasance ina kankare shi daga kayan Annabi sallallahu alaihi wasallam farkan kankarewa, fa yusalli fihi, sai ya salla a cikin wannan kayan. Wata ruwa an ce dama ya bi sanko bushashe take kankarewa, danyen kuma ta wanke. Wa fi lafazin lahu, a cikin wani lafazi nasa, laqad kuntu ahukkuhu ya bisan, to shine far na kasance ina kankare shi bushashshen sa in yana bushashe, bi zufuri, da farce na, min thawbihi, daga kayansa shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Samhi radiyallahu an qala ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu ya ce yughsalu min bawlil jariya, ana wankewa daga fitsarin yarinya mace ko yarinya mace idan ta fitsari wankewa ake, ba yayyafa ruwa ake ba, ko da bata fara cin abinci ba. Wa yarashu min bawlil gulam, shi kuma fitsarin yaro ƙarami wanda bai fara cin abinci ba in yayi sai a yayyafa ruwa, da ba zara ya fara cin abinci shi ma sai a kuma wankewa. An gane bambancin? To me hikimar? Malamai sun ba da hikimomi da yawa.
Daga ciki, ɗaya daga cikin hikima da suka ce shi yaro namiji an fi ɗaukar sa, an fi ta'amuli da shi, maza ma su iya ɗauka su fitar da shi su je kaza ko a tafi da shi yawo. In aka ce sai an ta wankewa za a sha wahala. Amma yarinya mace ita wannan ba kowa ne yake ɗaukar ya mace ba, ba kamar namiji an fi ya fi sha'awar ɗauka ko. To da haka suka ce to yana ana yawan ɗaukar sa, in aka ɗauke shi in ya fitsari a ce sai an wanke, in ya sake fitsari a ce sai an wanke ko, sai suka ce a dinga yayyafa ruwa kawai. Daga ciki ɗaya daga cikin hikimar kenan da yasa suka faɗa ko, radiyallahu an. To shine akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu al-Hakim. Wa an Asma binti Abi Bakar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce fi damil haid, ma'ana fi damil haidi, a cikin jinin haila, yusibu thawba, da ya samu kaya, zaka ce ta hutuhu, za ta kankare shi, summa taqrusuhu bil ma, sannan ta ciccuɗa shi da ruwa ko ita wannan matar, summa tandahuhu, sannan ta ɗaure shi, summa tusalli fi, sannan sai ta yi sallah da wannan kayan, a cikin wannan kayan. Wani Abi Huraira radiyallahu an kala ya ce qalat Kaulatu, Kaula take cewa, Kaula binti Yasar kenan, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, fa in lam yazhabi damu, to idan jinin kuma bai tafi ba fa, duk da ta wanke din ta sa ruwan ta ci cuɗa, amma ana ganin shatin jajajajen jinin, sai ya ce yakfikil ma'u, ruwa ya isan miki, wala ya durruki atharuhu, gurbin sa shatin sa ba zai cutar da ke ba, ko da ana ganin shatin jinin a fararen kaya ko makamancin su. Akhrajahu Tirmidhi wa sanaduhu da'if, sanadin sa mai rauni ne ko.
No.
To abash ya yi shiga wani, zai shiga wani babu ko. Sai sifatu salatu nabi shi kuma wanne ne?
الصلاة على المنبر.
To shi as-salatu alal minbar, sallah akan minbari, lokacin da annabi ya sallah akan minbari dan ya nuna sahabbansa yanda ake sallah ko. Wa salla sallallahu alaihi wasallam marratan, annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yayi sallah so ɗaya alal minbar, akan minbari. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, annahu zu salasi darajat, ya kasance shi mimbarin yana da matattakala guda uku. Faƙama alaihi, sai ya tsaya a kansa, fakabbara, sai ya kabbara, wa kabbaran nasu wara'ahu, sai mutane suka yi kabbara a bayansa, wa huwa alal mimbar, yana kan mimbarin. Sun maraka, sannan sai ya ruku'i, wa huwa alaihi, yana kansa. Sun marafa'a, sannan sai ya ɗago daga ruku'i, fa nazala, sai ya sauka alƙahƙara, ya sauka ya jawo da baya, ya jawo da baya, hatta sajada fi aslil mimbar, har sai da ya sujada akan amana a cikin asalin mimbarin, ƙasan mimbarin kenan ko. In yi a sama ai ba za su hango shi ba, amma da ya sauko su ma suna ƙasa za su ga yadda ya sujada. An gane? Sun ma'ada, sannan sai sake komawa da ya zo raka'a ta biyu. Fa sana'a fiha, sai ya aikata a cikinta, kama sana'a fi raka'atil ula, kamar yadda ya aikata a cikin raka'a ta farko. Hatta faraga min akir salati, har sai da ya gama daga abin da yake ƙarshen sallarsa. Summa aqbala ala nasi, sannan sai ya fuskanci mutane. Faƙala, sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni sanatu haza, haƙiƙa ni na aikata haka ne, lita'atammu bi, dan ku yi koyi da ni, wali ta'allamu salati, dan kuma ku koyi sallata. Shine manufar da yasa ya salla akan mimbar. As-suturatu wa wujubuha, sutura da wajibcinta, wajibi ne a sa sutura inda ake wucewa ne, wani zai iya wucewa, mace ko namiji ko dabba ko waye, wajibi ne a sa sutura. Iya liman ya sa, mamu ba sai sun sa. In kai kaɗai kake sallah kuma sai ka sa kai ma. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqifu qariban min sutura, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayawa kusa da sutura. Fa kana bainahu wa bainal jidari salasata azru', ya kasance tsakaninsa da tsakanin katanga zira'i 3 ne ko zira'i 3. To da haka malamai suka ce tsakanin zira'i 1, 2, 3, in ya wuce wannan zaka iya tsallaka ta gaban misalla ko.
Kamu 3, sai ya zamto ɗaya, biyu, uku shine sutura ko? Ko da bai sa sutura ba, in yayi nesa da kayi nesa da shi zaka yi wucewa.
Yanzu kamar malam kamar nan
Eh, kamu zira'i ɗaya ko ba shine zira'i ba ko? Ɗaya, biyu, uku.
Ukun nan zai iya fita kan
Eh, daga nan ko nan har can. An gane? To yana tsaya kusa da wannan sutura ɗin, ko tana kasancewa tsakaninsa tsakanin katanga zira'i 3 ne. Sannan wa baina mawdi'i sujudihi, da kuma tsakanin gurbin da yake sujjadarsa, wal jidar, da wannan me yake da suna katangar, mamar rashatin, shine wajen wucewar akuya ko ya karama akuya za ta iya wucewa tsakanin inda yake sa goshinsa da tsakanin katangar, ya karama akuya za ta iya wucewa gap ɗin kenan ko?
Tsakanin goshinsa da sutura.
Eh, ka gane? Wannan jidar ɗin da yasa yayi sutura da shi ko?
Ya sa ta dab da dab da
Eh, dab da dab. Mamara shatin ko kwatankwacin wucewar ya karamar akuya ba babba ba.
Na'am.
Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa la tusalli illa ila sitiratin, kada kai sallah sai zuwa ga sutura. Wala tada ahadan yamuru baina yadayk, kada ka bar wani ya wuce ta gabanka in kana sallah. Kaga shi ma wasu na bari ko? Fa in aba, in yaki, faltuqatiluhu, to ka yaƙe shi ko? Ma'ana ka janyo shi kenan, ka mai da shi. Fa inna ma'ahu alqarin, domin a tare da shi akwai shaidani da yake so ya zo ya yanke ma sallah, ya tsinka ma sallah. Shi yake tunkuɗo shi, ai wannan shaidan aka ce yake so ya zo ya tsetara ma sallah, to kai sauri ka mai da shi. Wa yaqulu, yana cewa idza salla ahadukum ila sitratin, idan ɗayan ku zai yi sallah zuwa ga wata sitira, to fal yadunu min hako, ya kusance ta, ya yi kusa da ita, kada ya sa can nesa ko sitira tana can shi kuma yana nan. To falyadunu minha, ya kusance ta. La yaqda'u shaytanu alaihi salatu, kada shaydan ya yanke masa sallarsa ko ya wuce ta abin nan ɗinsa ta gabansa ko ya yanke masa sallah. Kana aha wa kana ahayanan, wani lokaci ya kasance ya taharra salata, yana yin sallah, shine taharri ko yana neman waje inda zai yi sallah, yayi sallah din inda usduwana, a wajen dirka, shine fila, allati fi masjidihi, wacce take a cikin masallacinsa, sai ya je kusa da ita a matsayin ita ce sutura, sai kamar nan ko nan wajen sai ka tsaya a bayan wannan sutura, wannan dirka din ko. Wa kana iza salla fi fada'in, ya kasance idan zai yi sallah a fili, filin da yake fetal ba gini, laysa fihi shay'un yastatiru bihi, a cikin wannan filin ba wani abu da zai yi sutura da shi, garaza baina yadayhi harbatun, sai ya dasa sanda a gabansa, kandiri kenan ko, sai ya dasa ko, fa salla ilaiha, sai ya salla yana fuskantar ta, wannan su wara'ahu, mutane kuma suna bayansa ko, saboda ba sutura. Wa ahyanan, wani lokacin kuma kana yu'arridu rahilatahu, ya kasance na bujiro da abin hawansa ko, shi ne ya sanya ta arid haka ko, a tsaye ko, ba a kwance ba ko, a tsaye zai tsaye da ita, ga kanta nan yana kallon gabas ko, kafafuwan nan, yu'arridu kenan, zai zamto ardan, ya bujiro da wannan abun hawan nasa, fa yusalli ilaiha, sai ya salla yana fuskantar ta. Wa hadha khilafu salati fi a'tanil ibl, wannan shine sabanin yin sallah a cikin garken raƙuma, fa innahu naha anha, domin shi wannan yayi hani akan wannan, annabi yayi hani akan ai sallah a cikin garken raƙuma inda suke kwanciya. Wa ahayanan, wani lokacin kuma kana ya akuzur arrahil fa ya'dilahu, ya kasance yana ɗaukar sirdi na raƙumi sai ya daidaita shi, fa yusalli ila akhiratihi, sai ya salla zuwa ga abin da yake ƙarshen sa ko, mukiratul rahal kenan, ƙarshen sirdin raƙumin. Idan ya daidaita sirdin raƙumin sai ya sa wannan inda ake jingina ɗin nan ko, to sai ya fuskance shi a matsayin shine suturarsa. Wa kana yaqul, ya kasance yana cewa iza wada ahadukum bayna yadayhi misla mukiratir rahali, idan ɗayan ku ya sanya a gabansa misalin mukiratir rahali, Irin sirjin raƙumin nan wanda ake jingina da shi, idan ya sanya shi a gabansa kwatankwacinsa ko menene, ko kaga ai babu ne mai tsawo ba. Falisalli, to yayi sallah, wala yubali man marra wara'ahu, ba ruwansa da wanda zai wuce ta bayan wannan mukiratin rahad din, ba ruwansa da duk abin da zai wuce ta bayan wannan kwatankwacin mukiratin rahad din, ko da ya wuce bai karya mai sallah. Wa sallama maratan, yayi sallah wani lokaci sau ɗaya, ila shajaratin, zuwa ga bishiya, ya zamto ya fuskanci bishiya a matsayin ita ce suturarsa. Wa kana ahayana, ya kasance wani lokacin yusalli ila sariri, yana sallah yana fuskanta gado. Wa Aishatu radiyallahu anha mujtaji'atun alaihi ko, ita kuma Nana Aisha ta kasance tana kwance a kansa shi gadan tata katifatiha, a kan wannan katifar tata ko wannan shimfiɗar tata. To sai ta kwanta akan gadon, shi kuma sai ya zamto yana sallah ko. Abinda aka hana shine mace ta wuce ta gaban ka, amma kwance take za ta iya masu sutura, kamar Aisha radiyallahu anha din tana kwance akan sutura din, akan gado kai, sai ya zamto ita ce suturarsa ko, ka gane? Eh. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yada'u shay'an yamurru bayna yadayhi wa bayna sutura. Annabi ya kasance baya barin wani abu ya wuce ta tsakaninsa da tsakanin sutura, ko mutum ko dabba. Faqad kana yusalli, haƙiƙa ya kasance yana sallah wani lokaci, iz ja'at shatun, kawai sai ga wata akuya ta zo, tas'a da gaggawa tana gudu, bayna yadayhi, a gabansa. Fasa'aha, sai ya rigaye ta, yayi sauri ko ya saka ce hatta alzaqa badnahu bil haidi, har sai da ya hada cikinsa da wannan katangar. Saka ce famarrat min wara'ihi, sai ta wuce ta bayansa. Yayi gaggawa ko da ya ga akuya ta rugo da gudu, sai ya sauri, sai ya haɗa ƙirjinsa da wannan abin da yake katangar, sai ta wuce ta bayansa. Bai bari ko da dabba ta wuce ba ko ta karya mai sallah. Wa salla salata maktuba, wata rana manzo Allah ya yi sallar farilla, fa damma yadahu, sai dunkule hannunsa ko ya damƙe hannunsa, aka ga ya damƙe hannunsa. Falan ma salla, lokacin da yayi sallah, idan da sallah kenan, qalu ya rasulullah, sai suka ce ya ma'aikin Allah, a hadasa fi salati shay'un, shin wani abu ne ya faru a cikin sallah? Qala, sai ya ce la, a'a, illa sai dai anna shaytana arada an yamurra baina yadayya, shaydan ne ya nufin zai wuce ta gabana ina sallah. Fa khanaqtuhu, sai na shaƙe shi, hatta wajadtu barda lisanihi ala yadi, har sai da na ji abin da yake sanyin harshensa akan hannuna. To ya ji shaƙa ko harshen sai ya fito, manzo Allah ya ji sanyin harshen a hannunsa. To sai ya ce wa aimullahi ko wa aimullahi, na rantse da Allah, laula ma sabaqani ilaihi aki Suleiman, ba dan dan uwana Suleiman ya riga ni zuwa gare shi ba, da ya ce qala rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yace a bashi mulkin da ba a ba kowa ba, ya magana da tsuntsaye da aljanu da bishiyu da waye ko. Yace ba dan dan uwana Suleiman ya rigaye ni da shi ba, yake da iko akan wannan aljanin, lartubida ila sariyatin, da an daure shi a jikin wata dirka, min sawaril masjid, daga cikin dirkokin masallaci, hatta ya ɗifa bihi wildanu ahlil Madina, har sai yaran mutanen Madina sun zo suna kewaye shi da safe suna wasa da shi. Faman istata Allah ya hula bainahu wa bainal qiblati ahadun, wanda ya sami iko da kada ya bari wani abu ko wani ɗaya daga cikin mutane ya shiga tsakaninsa da tsakanin alƙibla, falyaf'al, to ya aikata. In dai ka samu wannan ikon, ɗaya daga cikin ku ya sami ikon ba zai bari wani daga cikin mutane ya shiga tsakaninsa da tsakanin alƙibla ba, to falyaf'al, ya aikata. Wa kana yaqulu, ya kasance na cewa idza salla ahadukum ila shay'in, idan ɗayan ku zai yi sallah zuwa ga wani abu, yastatiruhu minan nas, da zai masa sutura daga mutane, fa arada ahadun an yajtaza bayna yadai, sai wani ɗaya daga cikin mutane ya nufin ya ƙetara ta gabansa, falyadfa'u ko falyadfa fi naharihi, to ya tunkuɗe shi ta bayansa, ma'ana ya tunkuta shi ya mai da shi ta baya.
Shine wal yadra mastata, ya tunkuɗe shi gwargwadon iko. Wa fi riwayatin falyamna'uhu marratayn, ya hana shi sau biyu, in ya dawo zai ya mai da shi, in ya dawo ya mai da shi har sau biyu. Fa in aba fal tuqatilu, idan ya ƙi kuma sai ka yaƙe shi. Fa inna ma huwa shaytanun, domin shi shaydan ne. In kana masa ishara haka ko sai ya sake tuwa, ka sake masa haka sai ya taho, sai ka sa hannu ka mai da shi, ya zama shaydan ko tun kuɗe shi. Wa kana yaqul, ya kasance na cewa law ya alamul maru bayna yadayil musalli ma za alaihi, da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da yake kansa na sabo kenan ko, lakana an ya kifa 40, da ya kasance ya tsaya 40, ko dai kwana 40 ko sati 40 ko wata 40 ko shekara 40, suna rinja da wannan. Khairan lahu, shi yafi alkhairi a gare shi an min an yamura bayna dai, da a ce ya wuce ta gabansa. Ana nufin duk gaggawar da kake yi, gwanda ka jira shekara 40 mai sallah idan da sallah ka wuce, ya fi ma sauƙi, saboda babban zunubin da zaka ɗauka ka wuce ta gaban mai sallah. An gane ko? To shi ke. No.
Yanzu mutum yana sallah, ne mutum yana rufe ido ko kamar yana karatu haka ko addu'a, ko mutum ya yi wani sujada haka zai
Eh, ko wajen sujada ko? Ko ruku'i, eh. Wannan makaruhi ne, aikin da kafirai suke yawanci wajen bautar su.
Yauwa, yana
Eh, mun karanta a can aka dari ko?
Amma kuma yanzu mutum kamar yana sallah yana karatu, wani yakan shiga yana karatu shi yakan shiga bai ba mutum bai ma san ma ya ma rufe idon ba ma.
Eh, wannan ba ku.
Kamar daɗi haka ko
Eh, shauki kenan ko? Eh, biyu ka aka limshe ido ko?
Amma yanzu mutum yana addu'a, bai kamata mutum ya rufe ido ko?
Eh, ka buɗe idonka. Kafirai ne suke rufe ido ko? A coci suna addu'a haka haka ko?
Coci, eh,
Eh, suna rufe ido. Ka buɗe idonka ko? Ba wani biyayya bace dan ka rufe ido. Kana ganin kamar biyayya Allah ce ko? A darsu sami ko? A kulasa.
Na'am.
Shine al-mashru'atu.
Na'am.
Ko an wuce?
Sabi'u ne ko?
Ka gan shi? Shine ko? A darsu sabi.
Ba ka gane shi ne.
Eh? Al-mashru'at mana ko?
Shi ne sabi.
Eh, shine.
Shi ne.
Tahawilul qibla, juyar da alqibla. Saumu Ramadan, azumin watan Ramadan. Zakatul fitr, zakaf da kai. Zakatul mal, zakar dukiya. Abubuwan da aka shar'anta shine mashru'at din. To sai aka ce fi sanati thaniya min al-hijra, a cikin shekara ta biyu daga hijira, tahawwalat al-qiblatu, an juyar da al-qibla min Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis ko ila al-Ka'aba, zuwa Ka'aba. Ba da an zallal muslimuna, bayan musulmai sun kasance yastaqbiluna Baitul Maqdis, suna fuskantar Baitul Maqdis sittata ashara shaharan, wata 16. Wa fi shahari Sha'aban, a cikin watan Sha'aban, aujaba Allahu sauma Ramadan, Allah maɗaukin sarki ya wajabta azumin Ramadan alal muslimina, akan musulmai, liyazuqa sa'imu shiddatal ju'i, domin mai azumi ya ɗanɗani tsananin yunwa, wal atshi, da kuma ƙishirwa. Fatalina nafsuhu, sai zuciyarsa ta taushi, wa tahazzaba khulquhu, sannan kuma ɗabi'unsa su tsarkaka. Fayashula alaihi bazlus sadaqat, sai ya sauƙaƙa a gare shi ya haɗa sadakoki, sai ya ta ba da sadaka ko. Wa fiha, a cikinta, aujaba Allahu zakatal fitr, Allah ya wajabta zakafin da kai, rahmatan lil fuqara, idan tausayi ga talakawa, wal masakin, da muskinai, wa du'afa, da masu rauni, wa saddan li hajatihim, da kuma toshe bukatunsu, wa idkalis sururi alaihim, da kuma shigar da farin ciki a gare su. Wa fiha aujaba zakatal amwal, a cikinta Allah ya wajabta zakar dukiyoyi, wa ida'aha, da kuma ba da ita, lil asnafi thamaniya, ga wannan simfi simfi kala mutanen guda takwas, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina, zuwa ƙarshe ko. Litadumal mahabbatu bainal aghniya'i wal fuqara, Domin soyayya ta dawwama tsakanin mawadata da talakawa. Sannan sai ce fa ta'awanu, sai su yi taimakekeniya, wa yatanasaru, shi ma dai taimako kenan ko? Wa yantazimal amlu, sannan kuma sai a samu tsarin aminci, sai aminci ya zamto an same shi cikin tsari, yantazimu kenan. Wa fiha sanna salatal idain, a cikinta aka sunnanta sallar idin nan guda biyu, liyatamakkana ko liyatamakkana abna'ul baladi alwahid min al-ijtima, domin 'ya'yan gari guda ɗaya su zamto sun tabbata sun yi taro guda ɗaya, shine liyatamakkana abna'ul baladi alwahid, domin su tabbata 'ya'yan ƙasa guda ɗaya min al-ijtima a wajen taro. Fi yawmai idil fitr wa idil adha, a cikin kwanaki guda biyun nan na ƙaramar sallah da kuma babbar sallah. Za a yi kulasa a taƙaice. Al-kulasatu sanatu saniya, kulasa na shekara ta biyu. Fi sanati saniya, a cikin shekara ta biyu, hadasat gazwatu Waddan, yaƙin Waddan ya faru, mun yi bayani ko? Wa Buwatin, da yaƙin Buwatin, wa Ushairati, da Ushaira, wa Badar ula, da Badar na farko, wa Qarqaratil Kadir, da Qarqaratil Kadir. Wa lam yakun fil jami'i harbun, a cikin su dukkanin su yaƙi bai kasance ba. Wa fiha hadasat gazwatu Badr al-Kubra, a cikin ta dai yaƙin Badar babba ya faru. Iz kharaja rasul, yayin da manzo Allah ya fita, li ya'tarida Iran li Quraishin, domin ya bujirawa ko ya bujiro ga wasu mahaya na Quraishawa. Wa ma'ahu 313 rajulan, a tare da shi akwai mutane 313. Walamma alimat Quraishin bi khurujihi, yayin da Quraisha suka san fitowarsa, arsalat 650 rajulan, sai suka tura mutane 650. Faqatalahum ar-rasul, sai manzo Allah ya yaƙe su, hattan hazamahum, har sai da ya rusa su. Wa qutila minhum 70, aka kashe mutane 70 daga cikin su. Wa usira 70, aka ribato guda 70. Walam yuqtal min almuslimina illa 14 rajulan, amma ba a kashe daga cikin musulmai ba sai mutane 14. Wa qad hattama ko hattama rasulu alfida'a alal agniya, haƙiƙa manzo Allah ya wajabta fansa ko kuma ka ce alfida'a shine ya wajabta wanda suke mawadata su ba da fansa akan wannan mawadatan su ba da fansa, aka sanya musu ya zamto fidiya kenan ko. Sai aka ce menene faftadathum Quraishun, sai Quraisha suka fanshe su. Amma alfuqara, amma talakawa, fa fida'uhum, fansassu, ta'alimu sibyanul Madina alqira'ata wal kitaba, shine su koya wa yaran Madina karatu da rubutu, tunda ba su da komai na kuɗi. Aka ce to ga fansa, ku je ku koya musu rubutu da karatu, in ku koya musu kun fanshi kanku. Wa fi hadhihi sana, a cikin wannan shekara, hadasat gazwatu Bani Qainuqa, yaƙin Bani Qainuqa ya faru. Wa hum qaumun min yahudil Madina, su mutane ne daga cikin Yahudawan Madina. Khanul ahada, sun ha'inci alƙawari. Fa hasarahumur rasul, sai manzo Allah ya tsare su. Wa daradahum min al Madina, da ƙarshe bayan an tsare su a kwanakin da za a tsare, sai ya kore su daga Madina. Ba su daɗe ba har suka mutu ko? Bayan kore su ba 'yan kwanaki sai suka mutu. Wa fiha tahawwalatil qibla, a cikin ta dai aka juyar da alqibla min Baitul Maqdis ila al-Ka'aba, daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Wa furida sawmu Ramadan, aka farlanta azumin Ramadan. Wa zakatul fitr, da zakafur da kai, wa zakatul amwal, da zakar dukiyoyi. Wa sunnat salatul aidan, aka sunnanta sallolin idin nan guda biyu. Wata zawwaja aliyun bi Fatima, sannan kuma Sayyidina Ali ya auri na Fatima a wannan dai shekara. Wa umruhu ko wa umrahu ko wa umruhu zai ɗauka 21 sana, yana da shekara 21.
Wa umruha 15 sana, shekarunta kuma goma sha nawa? 15. Wa fiha da kalar rasulu bi Aisha, a cikin wannan shekarar manzo Allah ya tare da Nana Aisha. Wa sinnuha izzaka, shekarunta a wannan lokacin tis'u sanawat, shekara 9 ne. Wa fi hazihi sana, a cikin wannan shekara tofiyat Ruqayya bintur Rasul, Ruqayya yar manzon Allah ta yi wafati sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Sai Ashmawi ko? Shi kuma daidai nan.
Babu mufsidatu salat.
Sifatu saum?
Eh?
Babu me?
Mufsidatu salat.
To. Mufsidatu sala. Abubuwan da suke bata sallah ko? Babu mufsidati sala. Babun abubuwan da suke bata sallah. Wa tufsidu salatu, sallah tana lalacewa bidhahiki da dariya, amdan da gangan, aw sahawan ko da rafkanwa. Wa bi sujudi sahawi, da kuma sujjadar rafkanwa lil fadilati ga mustahabbi. In kai mustahabbi rafkanwa sallah ta lalace. Wa bi ta'ammudi ziyadati raka'atin, da kuma nufatar ƙara raka'a mutum yana sane raka'a guda ɗaya, aw sajadatin ko sujjada guda ɗaya, aw na hawi zalika ko makamancin haka fi salati a cikin sallah. An gane ko? Ka ce bari in ƙara raka'a ɗaya a cikin sallah ko sujjada guda ɗaya ko ruku'i guda ɗaya, kana sane, to sallah ta rushe, ka zo da bid'a. Wa bil akli, sallah tana lalacewa da ci, wa shurbi da sha, wa bil kalami da zance, amdan da gangan, mutum yana sane kenan. Illa li islahi salati, sai dai saboda gyaran sallah. Fatabdulu bi kasirihi, tana lalacewa da mai yawansa shi wannan zancen, duna yasirin, banda wanda yake dan kaɗan. Wa bin nafki amdan, da kuma busa da gangan, ka yi busa a cikin sallah ko ka bushe wani abu, shi ma ka furta magana ko. Wa bil hadasi, da kuma hadasi, in kai hadasi a lolaka ta warware, kaman kai bayan wannan kai fitsari ko ya ƙwace ma, ko bayan gida ko kuma kai hutu, shine hadas din. Wa zikiril fa'ita, da kuma tuna sallar da ta wuce ta kubuce ma, kana cikin sallah sai ka tuna ai kana la'asar ko baka yi azhar ba. Amma mafi ingancin zance ai zaka karasa wannan ko sai ka zo ka yi waccan daga baya. Wa bil qai'i, da amai ko in ta'ammada, idan yayi da gangan, yayi shi da gangan, amma amai baya kariya ko in dai zuwan maka yayi rinjaye ka baya karya sallah da alola ko. Wa bi ziyadati arba'i raka'atin, da kuma ƙara rako'i guda huɗu, kamar sallah azhar ka ƙara huɗu akai ko wace irin rafkanwa ce wannan? Sahawan ta hanyar rafkanwa ko fi ruba'iyya, a cikin raka sallar da take mai raka'a huɗu ka ƙara huɗu. Wasula'iyya ko wasulasiya, da kuma sulasiya ita ma ka ƙara uku. Bi ziyadati raka'ataini, da kuma ƙara raka'a biyu fi suna'iyya, a cikin mai raka'a biyu. Wa bi sujudil masbuqi ma'al imami lisahwi qabliyan aw ba'diyan in lam yudrik ma'ahu raka'atan, da kuma sujjada wanda yake masbuki, wanda aka tsere masa da wata raka'a, kamar yana bin liman bai samu ɗaya ko biyu ba, to yayi sujjada tare da liman taraf kanwa qabali ce ko ba'adi, matuƙar dai bai riski abin da yake ko da kwatankwacin raka'a ɗaya ba ne tare da limamin. An gane? A tahiyya ya zo ya samu liman ko raka'a ɗaya bai samu ba, kuma yayi qabali tare da shi ko ba'adi, to sallah tana lalacewa. Wa bi tarki sujudi qabali, da kuma barin sujjada qabali, in kana an naqsi salasa sunanin, idan ya kasance akan rage sunnoni guda uku ne, ka bar sunnoni guda uku kuma ka ba wannan qabalin, waɗala kuma al'amari ya nisa, to sallah ta lalace. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Ko? No.
Sai na hau. Ya kamata a ce an gama na ɗaya ma yanzu. Ana bibiyar su ko? Tamrin ne na i'rab?
رفع الفعل المضارع. رفع الفعل المضارع.
Rafu.
فعل المضارع.
To anya shine kuma?
Muna cikin tamrin na
Jazmu fi'il mudari ko rafu?
Rafu.
Ai na ga kuma a jazm.
Mun yi jazmu.
Eh, shine.
Mun yi jazmu tun.
To a tamrin na farko ne na rafu fi'il?
Za mu tashi.
A cikin sama na huɗu?
Eh.
To eh, gashi nan.
Mun gama na uku.
Ayyinil af'al al mudari'a al marfu'a ko ka ayyana filai mudari'ai wanda suke aka yi musu rufu'a, wal mansuba da wanda aka yi musu nasaba, wal majzuma da wanda aka yi musu jazama sukun kenan ko, fil ibaratil atiya, a cikin sentence masu zuwa. Sai aka ce ya harusul fallahu, manomi yana shuka. Ya harusu shine fi'il mudari'in marfu ko, ardahu ƙasarsa, banda wannan qabla zar'iha, kafin ya shuka ta yana nome ta, shine ya harusul fallahu ardahu qabla zar'iha, manomi yana nome ƙasarsa ta noma kafin ya shuka ta. Kai ta tashaqqaqa ko, ta tashaqqaqa domin ta tsatsage. Kun ga kai ta zo, sai zamto mudari'in me mansub ko, yana cikin wanda suke nasaba ko, Allah idan kai ɗin nan. To sai aka ce wali kai yadkhulal ma'u wal hawa'u fi batniha, da kuma saboda ruwa da iska su shiga cikinta wannan ƙasa. Kun ga yadkhula fi'il mudari'in mansub shine mahalli shayi ko. Wa iza lam yaf'al zalika, idan bai aikata hakan ba, shi kuma fi'ili mudari'i majzum bilam ko, ai lam ta zo. Fa innal ma'a, to haƙiƙa ruwan, ya kifu ala satiha, zai tsaya akan bayanta ita ƙasar, idan bai je mata noma shine zai tsatsaga ya shiga ba. Wa yamurru al-hawa'u min gairi an yanfuza ila a'maqiha, sannan kuma iska za ta wuce ba tare da ta shiga cikin abin da yake zurfin wannan ƙasar ba. An gane? An yanfuza shi ma fi'ili mudari'in mansub bi an ko, an a shar'iyya ko in a shar'iyya ko tana zuwa. Wa bizalika, saboda haka, taqillu gillatiha ko gillatuha, sai ya zamto amfaninta ya yi ƙaranci ita wannan gonar. Wa ya zahaba ko, wa ya zahabu ne ko bidamma, sai ya zamto fi'il mudari'in marfu ko. Wa ya zahabu ta'abul amilin fiha sudan, sannan kuma sai aikin masu aiki ya tafi a cikinta haka sudan ko haka suddan. Tamrin na biyar fil insha, a cikin AC aka ce kawin khamsa jumal, ka kawo jumloli guda biyar, mawdu'aha, mawdu'inta shine ash-shamsu, rana. Fi kulli wahidatin minha mudari'un marfu, a cikin kowane daga cikin su akwai mudari'i marfu'i. Kai za ka yi wannan. Kawin khamsa jumal na biyu, ka yi jumla guda biyar, mawdu'uha, mawdu'inta shine ashari'u, titi. Fi kulli wahidatin minha, a cikin kowane daga cikin su mudari'in marfu ko mudari'i marfu'i. Sai na uku, kawin khamsa jumal, ka yi jumloli guda biyar, mawdu'uha, mawdu'inta shine almatar, ruwan sama. Fi kulli wahidatin minha mudari'in marfu, a cikin kowane daga cikin su mudari'i marfu'i. Tamrin na shida fil i'rab, a cikin i'rabi, namuzaj, sample. Sai aka kawo aka ce ya akulu sa'alabu dajaja, dila yana cin kaji. A'a, sai aka ce ya akulu fi'il mudari'in marfu. An fahimta? As-sa'alabu fa'ilun marfu, ad-dajaja maf'ulun bihi mansub.
To aka ce, sai aka ce a aribil jumalal atiya, da kanka kayi wa jumloli masu zuwa i'rabi. Yanamu fi'il me mudari'in marfu, al-diflu fa'ilun marfu, ya harusul menene wannan?
مرفوع. مرفوع. يحرس خفير منازل.
Kafiru manazila ko? Eh, kare ko yana gadin gidaje ko?
يحرس فعل المضارع.
Eh, eh, ko kafir mai gadi ko?
Kafir kare ne wani.
Ya harusu, me ya harusu?
فعل المضارع مرفوع.
Fi'il mudari'in marfu, al khafiru me kenan?
فاعل مرفوع.
Fa'ilun marfu, al manazila maf'ulun bihi mansub.
منصوب.
Yuhibbul waladu an yal'aba, yaro yana son yayi wasa. Yuhibbu fi'il mudari'in marfu, al waladu fa'ilun marfu.
فعل المضارع مرفوع. فاعل مرفوع.
Anfa
عن
harfu nasbin ko?
نصب.
Yana cin harfu nasbi ko?
يلعب.
An yal'aba, yal'aba fa sai ya zamto
فاعل مرفوع.
yal'aba mudari'in ko?
يلعب مضارع.
Fi'il mudari'in ko? Mansuf bi an, sannan kuma sai ya zamto shine maf'ulun bi din ko? Ay yal'aba yayi wasa ko? An ce ta zo. Kana wa akhwatuha ya kamata a ɗan ko a taƙaice ne. Kana da ƴan uwanta. Aka ce tadkhulu kana fi tadkhulu kana alal mubtada wal khabar. Kana tana shiga cikin mubtada da khabar. An san mubtada da khabar ai ko?
Na'am.
Fatarfa'ul awwal, sai ta yi wa na farko rufu'a, wa yusamma ismaha, sai a kira sunanta, wa tansuba Thani, sai ta yi wa na biyun nasaba, fataha kenan. Farkon abin da ya zo na kana dhamma ne, bayansa kuma fataha ne. A gane wannan ka'idar. Wa yusamma khabarha, sai ambaci labarinta. Mislu kana ko misalin kana fi ma taqaddama, cikin abin da ya gabata akwai sara da wa laisa wa asbaha wa amsa wa adaha wa zalla wa bata, dukkaninsu aikin kana suke. Tusamma hadhihi al-af'alu, ana kiran waɗannan ayyuka akhwatu kana, ƴan uwan kana. Su aka ce li kulli fi'ilin min hadhihi al-af'al, ga kowanne fi'ili daga cikin waɗannan ayyuka mudari'un, akwai mudari'i, wa amru da amri, duk suna iya shiga. Ya amalani amalal madi, suna yin aiki aiki na madi. Illa laysa, sai dai laysa kawai. Fala ya ati minha mudari'un wala amrun ko? Mudari'i baya zuwa a cikinta ko amri, ita laisa. Misali aka ce azujaju shadidun ko azuhamu kai shadidun
ما معنى زهر؟
shine cunkoso ko mai tsanani. Kana zuhamu azzihamu kai, kana zihamu shadidan, kana zihamu sai aka yi zamma ko? Kabara ha kuma sai ya zamto shadidan. Kana sai ya zamto azzihamu shine ismu mi kana marfu, shadidan kabaru kana mansuf. To sai aka ce albaitu nazifun, gidan mai tsafta ne. Kana albaitu nazifan, ka kawo kana ko da ismu kana da fi'il ko kana, ko kuma ismu kana din da kuma kabaru kana. Asaubu qasirun, kayan ta gajere ne ko? Sai ka ce sara saubu qasiran, kayan ya kasance gajere. Kun ga sara ta zo an. Albardu qarisun, sanyin mai shiga jiki ne. Sai ka ce sara albardu qarisan, sanyin ya kasance mai shiga jiki. Alkhadimu qawiyyun, mai aikin mai ƙarfi ne. Sai ka ce laisa alkhadimu qawiyyan, mai aikin bai kasance mai ƙarfi ba. Kun ga laisa ta zo ko? Al'amilu nashidun, mai aikin mai nishaɗi ne. Laisa al'amilu, ba za ka ce amila ba. Laisa al'amilu nashitan, mai aikin bai kasance mai nishaɗi ba. Yana da kyau a haddace su. Annahamu maridun ko naham, ma huwa naham ko bai da lafiya ko dabba ce ko?
Sai aka ce asbahan nahamu maridan. Kun ga asba an waye gari kenan ko? Ya waye gari naham din ba shi da lafiya. Aljawu mumdirun, yanayin mai zubar da ruwan sama ne. Sai aka ce asbaha aljawu mumdiran, an waye gari ko kuma an waye gari wannan yanayin yana mai zubar da ruwa. Al'amilu mut'ibun, mai aikin ya gaji. Amsal amilu mut'iban, mai aikin ya kai yammaci ya gaji ko yana mai gajiya. Kun ga amsa ta zo, sai ya zamto zarfu ne ko zarfu zaman da zarfu makan. Az-zaharu zabilun, fulawar ta bushe. Amsa az-zaharu zabilan ko an kai yammaci wannan fulawar ta mai bushe. Al-gulamu kasifun ko gamamu kai, al-gamamu kasifun, girgijen hadari kenan yana da yawa. Adhal gamamu kasifan, an kai safiya shine walaha ko lokacin adha kenan, hantsi. An kai hantsi cewa wannan gamam ɗin girgijen hadarin yana da yawa. Ashari'u muzdahimun ko sai aka ce titin yana da cinkoso. Adha shari'u muzdahiman, aka ce an kai hantsi titin yana da cinkoso. Almadaru gazirun, ruwan mai yawa ne ko ruwan sama. Sai ka ce zallal madaru gaziran, to sai zamto na wannan kenan, zalla ta zo ko ya kasance. Algubaru sa'irun, ƙurar mai watsuwa ce. Sai ka ce zallal gubaru sa'iran, ƙurar ta kasance mai yaɗuwa. Almisbahu mutaqaddin ko mutaqaddun
متقدم.
fitila kenan ko ta kasance wacce aka kashe ko. To sai ka ce batal misbahu mutaqiddan. To sai
المريض.
almaridu muta'allimun ko
نعم.
mara lafiyan yana jin raɗaɗi. Batal maridu muta'alliman na hamza kenan ko ya kwana, shine bata kwana, mara lafiyan ya kwana yana jin raɗaɗi. Albahasu kullu amsalin, kullu misalin ko amana kowane misali shine kullu misalin fil qismil awwal a ɓangare na farko ya ta'allafu ya fara ne min mubtada wa khabar, ya ƙunshi abin da yake mubtada da khabar. Wa huma marfu'ani, dukkanin su rufa ake musu, kama alimta, kamar yadda ka sani. Wa iza nazarta ila al-qismi Thani, idan kai duba zuwa ɓangare na biyu, ra'aita al-amsilata, zaka ga misalan ainaha ba da ko ainaha asalin su wannan misalan, ba da an adkala, ba da an dakala ala kullin minha ahadul af'al, bayan ɗaya daga cikin fi'ilai ya shiga cikin kowanne daga cikinsu na kana, sara, laisa, asbaha, amsa, adha, zalla, bata. Wai za ta amalta a wakiral asma, idan ka lura da ƙarshen sunayen fi hazal ism a cikin wannan ɓangare, wajattal ism al awwal, zaka samu suna na farko marfu'an, a masa rufa'a fi kullil amsila, a cikin kowane misalan. Wal ism Thani, suna na biyu kuma mansuban, an masa nasaba fi jami'iha, a cikin dukkaninsu, shine kaman zallal madaru a gaziran ko. To sai ce wa ma hadasa haza taghyir, me ya farar da wannan canjin, me ya farar da wannan canjin? Illa min dukulil af'alil mutaqaddima, sai saboda shigar waɗannan fi'ilai wanda suka gabata. Fa hazil af'alu, to waɗannan ayyuka izan idan haka ne, tadkhula alal mubtada wal khabar, suna shiga cikin mubtada da khabar. Fatarfa'ul awwal, sai tewa na farko rufa'a, wa yusamma ismuha, sai a kira sunanta a ce ismu me kana marfu, sai a ce wa tansuba Thani, sai tewa na biyu nasaba, wa yusamma khabara, sai a ce khabaru kana mansub ko. Akwai ƙarashi ko? Sai aka ce wa ya'malul mudari'u wal amru, fi'ili mudari da amri suna aiki min hazil af'al, A cikin waɗannan fi'ilai ɗin amaluha, irin aikinsu. Gaira anna laisa, sai dai cewa in banda ita laisa, la ya'ati minha mudari'un wala amru, mudari'i baya zuwa a gare ta ko amri. Wai za ta dabbarta ma'ani hazil af'al fi amsilatiha, idan ka lura, kai tunani, ka lura kenan da wannan ma'anoyi da waɗannan ma'anoni a cikin waɗannan fi'ilai, a cikin misalansu ko, wajatta anna kana, za ka samu cewa ita kana tufidu tisaful mubtada, tana fa'idantar da siffanta mubtada ɗin ne bil khabar, da labari, fi zamanil madi, ko a zamanin da ya wuce, ita kana kaza ko. Wasara kuma tadullu ala tahawulil mubtada min halin ila hal, ita kuma sara tana juyar da halin mubtada daga wani hali zuwa wani hali ko. Kun gane? Walaisa kuma tufidun nafi, laisa kuma tana fa'idantar da korewa. Amma asbaha wa amsa wa adha wa zalla wa bata, dukkaninsu tufidu tauqit ko, suna fa'idantar da lokaci ne, kamar safiya, yammaci ko hantsi ko dare da waye da kwana. Ittisaful, ma'ana ittisaful mubtada bil khabar bis sabai, ana siffanta mubtada da labarin da ake bayarwa da safe, wal masa da yammaci, wal duha da hantsi, wan nahar da rana, wal laili da dare, ala tartib, a jeranci. An gane da wanda shi. To sai wani durus ko an gama saura kaɗan ko? Daidai nan.
Farkon الدرس الثاني.
Na'am.
الثامن عشر.
A darsu
Ko aka 8.
Shi za a tashi?
Eh.
To a darsu samina ashar, na 18, almudarris ya ce kam akhallaka ya Muhammad, dan uwa nawa kake da shi ya kai Muhammad? Muhammad ya ce li akun wahidun, ina da dan uwa guda ɗaya. Almudarris wa kam uktan laka, ya uwa nawa kake da ita? Muhammad ya ce li ukutani, ina da yan uwa guda biyu, yan uwa mata kenan. Sai ya ce almudarris kam ajalatan lidarrajati ya Hamid, keke taya nawa yake da ita ya kai Hamid? Hamid ya ce laha ajalatani, yana da tayo guda biyu. Almudarris kam idan fi sanati ya Zakariya, idi nawa ne a cikin shekara ya kai Zakariya? Zakariya ce fi sanati idani, a cikin shekara akwai idi guda biyu, kuma su ne Idul Fitr wa Idul Adha, karamar sallah da babbar sallah. Mudarris ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, abuka tajirun kabirun, babanka ɗan kasuwa ne babba, kam sayyaratan inda, mota nawa yake da ita? Ibrahim ya ce inda hu sayyaratani, a tare da shi akwai mota guda biyu, kabiratani manya, wa sayyaratani sagiratani, da motoci ƙanana guda biyu. Almudarris kam nafizatan fi gurfatika ya Ismail, taga nawa ce a cikin ɗakinka ya kai Ismail? Ismail ya ce fi ha nafizatani, a cikinta akwai tagogi guda biyu a cikinsa wannan ɗakin ko. Almudarris ya ce liman hazani daftarani, wannan exercise ɗin guda biyu na waye? Ali ya ce humali, su ɗin nawa ne. Almudarris ya ce liman hatani mistaratani, kaga na mata sai a ce hatani, na maza hazani. Wannan rula ɗin guda biyu na waye? Sai Yusuf ya ce humali, nawa ne ko. Tamarin ajib anil as'ilatil atiya musta'milan al musanna, ka amsa tambayoyi masu zuwa ta hanyar amfani da musanna, abu guda biyu. Kam qalaman indaka ko, sai ka ce da an tambaye ka fensiri nawa ne kake da shi ko, sai ka ce me indi me kalamani ko. Sai na biyu kam kitaban indaka, indi kitabani. Kam saburatan fi faslikum, sai ka ce fi faslina Saburatani ko? A fi faslina saburataini ko saburatani?
Eh, sabo.
Ko saburatani shine eh. Sai na huɗu, kam riyalan indaka al'ana ya indaki al'ana ya Laila? Riyal nawa kike da shi yanzu yake Laila ko? Sai ka ce indil an ko riyalani ko? Kam akhan laka ya Aliyu? Sai ka ce li me?
كم أختا
Li me?
لي أختان.
Uktan ko ukutani ko ukutaini?
ثاني.
Ai li ta zo ko?
أختين.
Eh, zai iya ɗauka kuma ukutani ɗin ma ko? Zai iya ɗauka li ukutani. Ina da me ƴan uwa guda na biyu. Kam an mallaka laki ka ya Amina, Amina ke da sai ta ce li ammani ko?
لي.
Ammani. Eh, ammi guda biyu ko? Sai kam sadiqan laka ya Muhammad? Li sadiqani. Kam ɗaliban jadidan fi faslikum? Ɗalibai sababbi guda nawa ne a cikin ajinku? Sai ka ce fi faslina ɗalibani jadidani ko?
نعم.
Kam masjidan fi ƙaryatika ya Zakariya? A cikin ƙauyenka Zakariya masallaci nawa ne? Sai ka ce fi ƙaryatina masjidani ko?
نعم.
Kam na fundukan fi haza share, wannan restaurant nawa ne a wannan titin? Sai ka ce fi haza shari'i fundukani ko?
نعم.
Sai kam akallaka ya kam akallaki ya Su'ad? Sai ta ce lime
لي أخوان.
akawani. Eh, al'akhu al-musanna akawani, gashi ne ya ga mama ko? Ikra waqtu. Khalid lahu ibnani wa bintani. Khalid yana da 'ya'ya maza guda biyu da 'ya'ya mata guda biyu. Fi hazal fasli, fi hazal baiti gurfatani kabiratani. A cikin wannan gida akwai me ɗakuna manya guda biyu. Fadimatu laha ɗiflani sagirani. Fadima tana da 'ya'ya guda biyu ƙanana ko?
نعم.
Li ainani wa uznani wa yadani wa rijlani. Ina da idanuwa guda biyu da kunnuwa guda biyu da hannuwa guda biyu da ƙafafuwa guda biyu ko? Duk biyu. Fi hazal hayyi madrasatani. A wannan unguwar akwai makaranta guda biyu. Salatul fajr raka'atani. Sallar alfajr asuba kenan raka'a biyu ce. Lil baiti miftahani. Gidan yana da makullai guda biyu, mabuɗai kenan ko? Liman hatani albaqaratani? Nawaye waɗannan shanu guda biyu?
هما لي.
Kuma lil fallah, na manomi ne. Hazani dabibani min Inkaltarra ko? Waɗannan likitoci guda biyu daga Inkaltarra suke ko? Tambaya sai ya ce ma ko a hazani dabibani min Inkaltarra, daga nan suke? Ya ce la, a huma min Faransa, daga Faransa suke. Fi ƙaryati masjidani sagirani. A cikin ƙauyenmu akwai masallatai guda biyu ƙanana ko? Wannan karanta za ka ikira al-amsalat al-atiya summa da fil faragi fi ma yali tamyizan likam. Ka karanta misalai masu zuwa sannan ka sanya a wajen da ba komai, ka bambance kam ɗin ko? Wadubit akirahu, kai wa ƙarshen sa wasali, kaman kam akallaka, kam kalaman indaka, kam sayyaratan fil jami'a, kam ko?
كم قلما عندك؟
Eh, kalaman indaka ko? Sai ka sa kalaman. Kam
أختا لك.
ukutan laka ko?
نعم.
Kam
كم سيارة في هذا الشارع؟
sayyaratan fi hadha share ko?
نعم.
Kam madarasatan ko fi qaryatika?
إيه. نعم.
Kam saburatan ko fi faslikum?
سبورة في فصل. نعم.
Kam shaharan fi sana?
كم شهرا في سنة؟
Kam adalatan lidaraja? Kam nafizatan fi gurfatika? Kun gane? Na ƙarshe, hawilul mutada fi kullum min al-jumal al-atiya ila musanna.
Mubtada zaka mai da shi zuwa musanna. Haza kitabun, haza kitabani, haza qalamun, haza qalamani, hazihi misdaratun, hazihi misdarata ko hatani ko hatani misdaratani, haza ɗalibun, haza ɗalibani, hazihi ɗalibatun, hatani ɗalibatani.
طالبتان.
Eh, ɗalibatani, saboda wannan ta'un ɗin da ta zo.
نعم.
Haza rajulu mudarrisun, ha ko hazani rajulani mudarrisani, haza ɗalibu min alhin, hazani ɗalibani min alhin, hazihi sa'atu min alyaban, hatani sa'atani min alyaban. An gane?
نعم.
Hazihi sayyaratu lil mudir, hatani sayyaratani lil mudir, liman haza al miftah, liman hazani al miftahani, liman hazihi al mul'aqa, liman hatani al mul'aqatani.
لمن نعم.
Ko yana da kyau a gane damiri yana da muhimmanci a Larabci.
An so maka ɗan.
Eh, a karasa ko? Ikra kalmatul atiya waqtu ma adab awakiriha. Ko wai ka karanta kalmomi masu zuwa da wasalin ƙarshen su, ko kai musu wasali.
كلبان.
Kalbani, maktabani, kamisani, akhawani, mundilani, misdaratani, uktani, imra'atani.
تباني. ثاني. أخوان. اثنان. مسطرتان. ثاني امرأتان.
Fannil kalimatul atiya, kamar da kalmomi masu zuwa na mata. Ko
سيارة.
kai musu musanna, kai kamar da su guda biyu. Sayyaratun sayyaratani, ɗabibatun ɗabibatani, waladun waladani, lugatun lugatani, sadiqun sadiqani, tajirun tajirani, mil'aqatun mil'aqatani, mudarrisun mudarrisani, babun babani, ismun ismani, haza hazani, hazihi hatani.
طبيبتان. ولد ولدان. ثاني. صديق صديقان. تاجر تاجران. ملعقة ملعقتان. مدرسة. باب بابان. اسم اسمان. هذا هذان. هاتان.
Ko to shine zaka canza su. Sai kalmatul jadida gashi nan kam al'idu, al'ajalatu, ajalat shine jam'in sa ko?
كم.
Alhayu unguwa kenan, ahaya'u shine na jam'in sa, ar-riyal riyalat, raka'atu raka'atun, mistaratu masatir. Ko? Na. Masha Allah, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.